Dukan godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman agajinsa. Muna neman tsarin Allah maɗaukakin sarki daga sharrin kawunan mu da munanan ayyukanmu. Hakika duk wanda Allah ya shiryatar da shi babu wanda zai batar da shi, kuma duk wanda Allah ya batar da shi babu wanda zai shiryatar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, kuma lalle Annabi Muhammad bawansa ne ko manzansa ne. Lalle mafi gaskiyan magana shine littafin Allah maɗaukakin sarki, mafi kyawun shari'a shine shari'an Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mafi sharrin al'amari shine dukkan abin da aka ƙirƙira. Lalle dukkan abin da aka ƙirƙira bata ne, kuma dukkan bata makomansa wuta. Ina fatan Allah maɗaukakin sarki ya tsare ni da ku baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ƙara gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya tara mu a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani kamar yadda muka saba. Muna karatu a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Tagabun. Mun tsaya akan aya na 9 daidai a jiya kenan, inda Allah maɗaukakin sarki yake mana bayani dangane da har hada ainihin bayi da za a yi a ranar alkiyama, ma'ana za a tattara bayi ga baki ɗaya a ranar alkiyama. Wannan rana shine ainihin ranar taruwa ga baki ɗaya. Allah ya ce duk wanda ya imani da Allah kuma ya aikata aiki na ƙwarai, to Allah maɗaukakin sarki zai ainihin kankare masa zunubansa, kuma zai shigar da shi aljanna wacce ƙorama ke gudana a ƙarƙashinta, zai dawwama a cikinta har abada. Haƙiƙa wannan rabo ne babba. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa mana a wata aya cewan akwai mala'ikun da suke zagaye da al'arshin Allah subhanahu wata'ala, suna yin tasbihi, suna gode ma Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma suna neman gafara ga bayin Allah mutanen kirki waɗanda suke bayan ƙasa.